لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك.
Yanzu in ka ɗauki irin mu, mun ɗan zauna a Saudi Arabia, mun ɗan iya yaran nan, mun ɗan iya kaza, mun ɗan yi aikin hajjin nan sau da dama. Amma saboda kasancewa bin doka shine za ka ga in agogon nan biyu ne, duk biyun na zurka masu a hannu, ga ID card ɗina a rataye, kana buɗawa ka ga wani. Wannan shine bin tsari, bin doka. Ba birninci ba ne, ba wayewa ba ce ka zauna baka da komai a rasa ina kake. To in wani ya make ka, ka mutu ba?
Shikenan, ba shaida.
In ka mutu nan take, kai kai kaɗai kana tafiya, kafin a yi abin nan a tabbatar da cewa eh, an gani wannan ɗan Najeriya ne, watakila rigar irin ta 'yan Najeriya ce. Amma a Najeriya ina?
Lalle kuwa.
Wallahi ma'aikatan Ma'aikatan alhazai, ka san wani abu da ka leƙa baka ga wannan abu mai ka cewa wannan ba namu ba.
An dai sha wahala.
Ya ce da Allah kai da shi tikare ne ya shigo.
Tare Ne ya shigo. Yan kutse ne.
So yanzu za a yi maka hukunci da jana'iza irin ta tikare ne, a kaskance, a wulakance, saboda yadda kake jin wannan girman kan ga abin da ya haifar maka. An rasa waye kai, sai dan uwanka ya zo yana nema. Wataƙila sai ma an je can a ce ku tafi wataƙila can inda ake kai gawawwaki, ku duba ku gani ko da shi. Da haka gaskiya kuskure ne mutane suke yi na kin wannan.
Malam, ban kafin mun kai shi ƙara gaba. A Mina ɗin nan misali, da kuma musamman dai Mina, tun da ita ce za a je kuma a sake dawowa. Ma'ana a dawo gida a koma. To mutane gaskiya suna bata, suna kuskurewa wajen sanin ina ne ma yankin Najeriya ɗaya tukun take. Ina ne ma yankin jihar tamu take.
ana ɓata.
Ina ne kuma ma a jihar tamu ina ne tantin mu yake. Yaya mutum zai gane? Shin hoton namban ɗakin zai ɗauka, hoton namban street zai ɗauka? Ya za a yi mutum kar ya samu irin wannan matsaloli?
Allah ya sauƙaƙe. Wani lokacin billahi da zai ɗaukar nambar ɗaki da rumfa, akwai nambobi a sama ga su nan, an yi su dogwaye wai da ka dan in ka hango ka gane. Duk baya hana alhaji bata. Ba sabo ba, wannan tsoho zaka samu ya bata, ya rasa inda zai yi.
Subhanallah.
Wanda ya daɗe yana yi shi ne yake gane gini kaza da gini kaza, ya san wannan ginin bara daidai guri kaza yake, to wataƙila ya ɗan gano. Amma ni na sha haɗuwa, ni kaina na sha ɓata a cikin Mina, ba wai wani ba.
Aka raba kalla, based on experience ni da ni ma din, wato wannan abu ne, wato tambaya ce ne wadda ni na gano ta. Saboda ta faru da ni a hajjin da muka yi na banan nan, ko bare ne zan ce. To abin da ya faru shine mun taho mun daga cikin gari mun shigo Mina. Wallahi mun sha wahala, ga gajiya ne, ka san doguwar tafiya.
Ba ta wasa.
Kafa ta yi tsami, kuma gashi mun kasa kai ga inda za mu je. Ni wai ina dan jin Larabci, na samu su jami'an tsaro, na tambaye su ina ne wajen da 'yan Najeriya suke, ina ne inda ban dai ce Kano ba ma tukun, ai a dai ma samu inda Najeriya take. Suka ce ina numban street ɗinku. Ni kuma matsalar da na samu, sai na ɗauki wai lamban tanti. Suka ce a ina, ai lamban tanti ba zai wadatar ba, tanti miliyan nawa anan, ba zai wadatar ba. Sai suka ba mu shawara, suka ce nan gaba idan za ku ɗauka, ku ɗauki numban street. Wannan idan ku ɗauki numban street da kuma numban gate ɗin shiga wannan tanti ɗin, to idan ku ɗauki wannan, mu kuma dole mun san wannan, za mu kira a wannan walkie ɗin, sai mu tambaya daidai ina ne. Su ma sai sun tambaya don ba dole sani ba.
Haka ake.
Sai mu kira mu tambaya daidai ina ne street kaza yake, shikenan sai mu kwatanta muku. Amma a yanzu a haka wannan na tantinka a wanda ai kawai ya banta ma da ni kawai. To abin da nake so malam a ƙara wa mutane bayani shine, ko in sun fahimci abin da nake faɗa, to shine mutum ya nemi lambar street ɗinsa, inda akwai street street manya-manyan kwalta, layuka, to ya ɗauki hoton lambar street ɗinsa in ba zai iya rubutawa ba, sannan kuma ya ɗauki lambar gate ɗin shigansa inda zai kai shi wajen tantunansu. To in yi wannan, gaskiya zai samu rangwame.
Zai samu rangwame.
Lalle.
Amma wannan baya hana bata.
Duk abin da ka sani baya hana bata.
Gaskiya ne.
Kawai dadewa kana zuwa, kamar yanzu duk inda ya kai ni ta Mina, na je Mina ana hajji, na je Mina ba a hajji, na je Mina, saboda haka na fita nan, na fita nan, to wannan zai sa yanzu ba zan bata ba. Amma a da duk lokacin da na je aikin hajji, kafin in dai ba ana tafiya jamra na bi ayari ba, sai na bata.
Allah.
Dan haka Wallahi duk yanda ka ɗauki wata namba da kaza da kaza, wani fa ɗan sandan wannan fa ka samu wanda yake da ilimi ne, ka yi sa'arsa, ko ya duba ya ce ruh قدام على طول.
Duk da kwarewar ka. Kawai ta riƙa ƙyale.
Yi wallahi.
Da lillahi.
Zaga ya za ka yi, mutane suna ɓata kamar yadda ka faɗa, amma dai wannan kuɗin kuma ba a tabbata, sai ga an ɓatan an jigata, amma a ƙarshe an dawo da mutum.
Dole, gaskiya.
Wallahi Allah ya sa wannan wato ni'ima.
Dai da hakan aka samu dai aka maida mu.
Za ga an dawo da ku wannan.
Gaskiya.
To almuhim, wannan kuma faɗakarwa ce cewa mutum ya san akwai wa'annan lambobin. Mina a tsare take, layi layi, lamba lamba, tsari ne iri iri. Wannan gadojin a lissafa suke a wurinsu. Idan akwai ofis ɗin da in nan ka je ka da ka miƙa takardar, idan ya yi ya danna kwamfuta, sai ta ga iya sa takardar ba ya ga si. Idan misali kai ka san irin wannan harkar ta map, wallahi kana ganin kwamfuta zaka ce ga inda gurin Sun ci gaba a irin wannan.
Allah.
Wataƙila wani idan suka ga abin yi tsanani, akwai motoci irin nasu, sai su sa ku a mota sai suka yi gurin. In kun yi sa'a kenan, wataƙila sun kimanta ku saboda wasu dalilai, amma in ba ku yi sa'a ba, kawai za su ce maka kaga in kai nan kaza kaza kaza, shikenan. Almuhimmu dai Allah ya takaita da ya batan, amma dai alhaji ya san akwai buƙatar wannan abin da ka faɗa, sanin number street din, number abin. To lokacin da mutum ya suka aka wannan yinin, wataƙila tun dare aka soma ɗauka, wataƙila sai washe gari da safe aka tafi Arfa. Idan aka je Arfa, shi kuma Arfa fili ne a yau da shi ma babu tantuna, yanzu an ci gaba, an yi tantuna, an kai AC, an yi waye da sauransu. Duk da kafin a yi tantunan Arfa an yi ɗauki ba daɗi tsakanin malamai. Malamai sun nuna kwata-kwata Arfa babu batun a yi mata wani tanti na dindindin. Wasu kuma malamai suka ce a'a, saboda maslahar wannan zamani ana iya yin tanti wato dan abin nan. Almuhimmu dai yanzu an riga an yi tantuna. In an je, yanda ka san kowace, yanda ka san Amina an yi tantuna, an ce nan jihar Kano ce, kuma a jihar Kano din ma local government by local government, nan Kura ce, nan Garin Malam, nan abin nan Tsanyawa, nan Kumbotso, nan municipal, nan Gwale misali. To haka ma idan ka je Kano nan shi ma haka, tantunan jihar Kano daban, na Katsina daban, na kaza daban. Daga gate da wayoyi za ka ga Katsina a rubuce an manna. Nan za ku shiga ku 'yan Katsina. In kuma kun shiga, ko nan za ku shiga ku 'yan Kano, ko nan 'yan Adamawa za ku shiga. Idan kun shiga kuma da kun je ku har yau ma'aikatan ku suna nan. Duk ɗan jihar Kano a bana, duk ɗan ƙaramar hukumar Gwale, shikenan za a kai shi zuwa ga tantin su. Ɗan ƙaramar hukumar kaza shi ma a kai shi zuwa ga tantin su. Bayan kun shiga, ita Arfa ita ce wato mafi girma a cikin rukunin aikin hajji, alwuqufu bi Arfa. Sai dai ɗan abin da zan ɗan ja hankali, duk sabon alhaji yana ana cewa tsayuwar Arfa ko tsayuwa a dutsen Arfa. Wallahi mutane da yawa suna samun mushkila, ya su ɗauka cewa akwai wani dutse sai sun je sai sun hau kansa.
Lalle fa.
Wannan ya sa wani lokaci sai kaga wannan rashin bin tsarin, wani alhaji musamman matashi mai ƙarfi sai ya ja abokinsa ko abokansa, sai su ce ku zo mu kutsa.
Tafi dutse, ya nemo dutse.
A tafi dutse ko kuma a tafi Jabalin Rahama. In ka je Jabalin Rahama za ka je ka iske shi da jahilai sun fi ka jahilci, jajayen fata daga ƙasashe daban-daban. Za ka je ka tadda su sun yi dominating gurin. Kafin ma ka ga baki da wuya ka hange baki ƙwaya ɗaya, duk da dai ana shiga ana samu ana kutsawa, wani sai ya hau kai, wani sai ya ɗan taka wani abu daga ciki, ana ta kokuwa a jigata. A ga mutane malam wani ya faɗi ma ya suma. In ka je gurin, don na taɓa zuwa na gani da ido na, ba wai labari ba ne ba. To ba in an je Arfa, manzon Allah sallama da ya je Arfa ya ce waqaftu hahuna wal arfatu kullaha mawqif.
Allah.
Na tsaya a nan. Ita Arfa gaba ɗayanta wato gurin tsayawa. Shi inda ya tsaya gurin ana kiransa Masjidin Namira, inda yi sallah.
Shi gaba ɗayan masallacin ma ba gaba ɗayansa ne yake cikin filin Arfa ba. Rabinsa yana cikin Arfa, rabinsa kuma yana wajen Arfa. Inda manzon Allah sallama ya tsaya yayi sallar shi daga cikin Arfa ne. Saboda haka nan wato bayan yayi sallah sai ya hau taguwarsa sai ta yi wajen Jabalur Rahama, saboda shi daga nan ɗin zuwa Jabalur Rahama babu nisa, har ya ja linzamin ta kamar za ta hau saman dutsen, sai zama cewa ya tsayar da ita, ya tsaya a nan ya yi addu'o'i, ya yi addu'o'i. Saboda haka ba sai inda ka yi sallah nan za ka tsaya ba, duk inda ka samu a cikin filin Arfa za ka iya tsaya. Yanzu dai tsari ya sa mutane ba sa yin cin gashin kansu, an tsara musu inda za su yi. In kuma suka ganin ka a wani wuri suka tuhume ka, saboda mutane maɓarnata suna zuwa suna cutar da alhazai, suna cutar al'umma, suna aikin shirme. Da haka yasa aka hana kowa ije itattin sayan da yake so, ya tsaya a inda yake so, dole sai hukuma ta bashi. Har tituna an yi yanzu a ciki saboda motoci za su bi kada su rinka kamuwa da abin da ya kama da haka. To ana Arfa za a daga, za a yi sallar azhar da la'asar jam'an wa ƙasar. Duk lokacin azhar yayi to za a haɗa ta ne da la'asar. Lokacin la'asar ɗin ba ta yi ba, amma za a haɗa da azhar ɗin da la'asar ɗin a yi su a lokaci ɗaya a lokacin azhar ɗin. Dan wani yana ce ma ai dole ne sai jam'i suri, sai ba za a yi azhar ɗin da wuri ba, sai an jata ta an jinkirta. Wannan kuskure. Da zarar azhar ta yi shikenan za a jawo la'asar a haɗa su a yi sallar azhar da la'asar raka'a biyu jam'an wa qasar. To in aka yi wannan raka'a biyu aka yi sallama azhar, aka koma aka miƙe aka yi sallamar la'asar, shikenan sai a ci gaba da yin talbiya, sai kuma a ci gaba da yin addu'o'i. Mafificin zaman Arfa tsayuwa a wannan filin a cikin tentin. Kamata a ce ka yi tsaye, ka ɗaga hannu kana ta roƙon Allah, ka ɗaga hannu kana ta tasbihi, kana ta talbiya. Mutane da yawa ba su gano wata hikima ba, sai su ɗauka iya addu'a za su. A'a, akwai tasbihi. Idan ka ji kayi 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 addu'a, kayi addu'a kamar ka ɗan so tsikewa, to kuma sai kuma labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamdu kaza. To kaga ai wannan ka ba zai baka dan hutu, shikenan sai kuma ka sake komawa ka dora da addu'a, kayi kayi kayi, Allah ya kaza, mai yadda Najeriya ta zama ƙasa ta gari, Allah shiryar da al'ummar Najeriya, mai yadda su kan nutsuwarsu, Allah zaluncin da yake aukuwa a Najeriya, fashi da makami, kidnapping, Allah ka yaye mutanen Najeriya, Allah ba mu shugabanci na ƙwarai a Najeriya, Allah wa'annan shugabannin da suke kai su wane su wane wa'anda suna shugabanci a lokacin ko ya ka tsane su, ya Allah shiryar da su, ko 'yan jam'iyyar ka ne ko ba 'yan jam'iyyar ka ba ne, saboda shiryar su da abin nan nutsuwar su kai nasara ce gare ka, shine tsiranka. Wannan ba zai hana naka kuma wata rana shi ba ya zo ya samu ba.
Lalle kuwa.
Saboda wani lokaci mutum shi ma wani sai masa addu'a.
Saboda haka shi ma wani sai ya masa
Wani lokaci mutane suna da jahilci, ni ba zan yi wa gwamna wani ba, ni ba zan yi wa shugaban kasa wani ba, saboda ba dan jam'iyya ba ne, ba na ba.
Ba ne.
Ai tun da yanzu shine har sai ya gama, ba yanda za ka yi. To iya wannan lokacin da ya zama daidai ne ka zauna a cikin cutuwa, daidai ne ka zauna a cikin bala'i?
Babu, kai ba ka buƙata.
Ai ba daidai ba ne. Saboda haka mu fahimta shugaban ƙasar da yake kai ko ba musulmi ba ne, ce Allah kimsa masa abin da zai yi wa al'ummar ƙasar mu su samu sa'ada, su samu nasara, su a samu abinci, a samu zaman lafiya. Allah shugaba wani, misali mun taɓa yin shugaba da ake kira abin nan Goodluck Ebele Jonathan, ko mun taɓa yin shugaba da ake kira masa da suna abin nan Olusegun Obasanjo. To in a zamanin su ne, ce Allah taimaki Olusegun Obasanjo ya aiwatar wa Najeriya abin da zai zama alkhairi gare ta. Yanzu ba wai shi Obasanjo ya shiga aljanna ko ya yi ka ya yi wa Najeriya abin da zai amfana.
Najeriya kuma kai ne.
Kai kuma kai ne Najeriya.
Akar makalla.
Na'am.
Wai ka san ana ruruwa a tafi a ce sai an nemi dutse. Kana ga shin dutsen ake kallo ne ake wannan addu'o'in ko kuma Ka'aba ake nema?
Jazakallahu khair. Wato ko ni kaina na taɓa samun wata mace an tura ta a matsayin jami'a, ba wai jami'a kawai ba, a'a, mai bita. In aka ce masu bita su ne waɗanda su an tura su ne kaɗai don su karantar da alhazai abin da za su. Amma ta zo ta ebi mata a lokacin wannan jihar an ajiye ta ne dab da wani dutse. Dutsen ba mai tudu ba ne sosai. Za ki ta ku taho, ku taho, na kama mu, Na kama mana guri akan dutse, na kama mana guri akan dutse. Ta yabi mata ga zafin rana, ka san yadda rana Arfa ta wala ce ta tafi dutse can. To lokacin da muka ji tana yi, sai muka sanar da hukumomi, don wannan abin ya fi ƙarfin kai ka je ka faɗakar da ilimi, sai dai ka faɗa hukumomin ta. Suka zo suka ce, wa ya ce miki ana kan dutse? Suka yi mata fata fata, suka turo matansu, suka dawo cikin rumfa, suka abin nan, suka samu nutsuwa. Ba wani batun dutse, bal galibin filin Arfa ma ba dutse a cikinsa. In kaga duwatsu ba su da yawa, akwai su amma ba masu yawa ba, kuma ba masu girma ba. Hatta shi Jabalur Rahama, in ka kwatanta shi da sauran duwatsun da suke maka, ba dutse ba ne ƙato. So ɗan tudu ne. Da haka ba wai dutse ake zuwa ba. Sannan tsayuwar da za a yi da addu'ar da za a yi, babu ba wai dutsen Arfa ake kallata ba, juyowa ake ina Maka take. Kamar yadda muke sallah a Najeriya, za mu juya mu kallaci gabas ko, saboda muna jin cewa a nan abin nan nan ce jihar da Ka'aba take. To daga can Arfa ko daga Mina, in ana yin addu'a, juyowa ake a kallaci inda Ka'aba take. Juyowa ake a kallaci inda Ka'aba take a yi addu'a, ba wai abin nan dutsen Arfa ake dubawa ko wani guri ake dubawa ba. Duk fuskar ku iri ɗaya ce. Yanda in za ku yi sallah ga baki ɗaya wajen, ai daga nan ma za ka gane, daga sallar za ka san ina za ka yi. Inda duka ga liman ɗinku ya zo ya ja ku an muku sallah, to ai daga nan za ka sani. Kuma alhamdulillah, yanzu zamani ci gaba ya jawo cewa ga map, ga waye na jikin waya ma iya nuna ga inda alƙibla take. Ko kun da sallah ba daidai ba, za ka ji wani ya ce, kai ba fa alƙibla kuke kallata ba, sai a juyar da ku inda alƙibla take. To wannan zai sa ku kallaci alƙibla, kuma a yi ta yin addu'o'i din ana kallon alƙibla. To wannan shine zaman Arfa. Ba za a bar Arfa ba. Ita tana da sharuɗa daban da na Mina, daban da na Muzdalifa. Ita nata ita ma iri ɗaya, akwai na Muzdalifa, akwai na Mina. Ita Arfa idan ka shige ta, to ba za ka baro cikin Arfa ba sai bayan rana ta faɗi. Wanda ya riski Arfa da rana bai samu dare ba, ya fi laifi akan wanda ya samu dare bai samu rana ba. Annabi sama ya nuna wanda ya samu dare bai samu rana ba, ya samu Arfa kuma babu wani abin da zai yi, ba fidiya ba komai. Amma wanda ya samu rana bai samu juzu'i na dare ba, wannan dole sai ya yi fidiya. Tunda ya je Arfar a ranar Arfar, ba za a ce hajji ba ta yi ba gaba ki ɗaya, saboda Annabi sama yana cewa ala alhajju Arfa, ma'ana hajji Arfa ce hajji. Matsawar baka samu tsayuwa Arfa ba, to baka samu hajji ba. Ana amfani da tsayuwa saboda an fi yawan addu'ar a tsaye, amma wannan bai nuna cewa dan kana mai rauni ko ka gaji ko kana gurgu ko wanda ba zai iya tsayuwa ba, ka yi a zaune ko ka yi a kwance. Abin ma da zai baka tausayi, ka je rumfar alhazai ranar Arfa ka tadda su kululu suna ta bacci.
Ranar Arfa.
Wallahi wannan ya fi abin tausayi. Kululu mutane suna bacci iya ganin idonka, wai sun gaji. Ina batun gajiya? Bai kamata a ce mutum a ranar Arfa, a Arfa na rana ɗaya na awoyi, a ce ka kwanta kana bacci. Wannan ai akwai abin nan. Ba wa ina cewa dan an kwanta an yi bacci hajji bai kai ba, haka nake nufi ba. Ina nufin fataka khairun kathirun, ma'ana alkhairi mai yawa ya tsere maka dan baka yi addu'a da yawa ba, baka yi tasbihi da yawa ba, baka yi talbiya da yawa ba. Saboda kuma wannan abin da ake so, wato abin da ake so shine yawaita talbiya da abin nan ranar yanka, kuma da yawaita zubar da jini. So abin nan al'ajji wa tsajji, ma'ana yawaita talbiya da yawaita kuma abin nan yanka idan ranar yanka ta yi. Ana nan ba za a bar gurin da ba sai abin nan rana ta faɗi. Kuma abin da zai baka sha'awa shine na bibiyi abubuwa a lokuta da dama, hukumomi suna gate duk hanyar da mota take bi, sai dai ta ƙasa ka tsallaka wata waya. Da yanzu kusan sun kewaye gurin da waya gaba ɗayansa, sai dai ka tsallaka wata waya ta ƙafa ba su ganka ba, amma ba su taɓa barin mota ta yi motsi ta bar filin Arfa rana ba.
Allah.
Suna gate, zaka ga akwai wata hanya ta masu tafiya a kafa a gurin masha mutane ne, hanya ce mai faɗin gaske mai zuwa Muzdalifa kai tsaye, amma duk da haka in ka kama ta sai ka gaji kafin ka je gurin. To in ka zo daidai wannan hanyar, za ka ga mutane sun zo bakin gate ɗin daram an cika.
Ana jiran.
Da zarar rana ta faɗin aka buɗe, ya ga kamar me mutane an kama hanya. Amma abin sha'awa da zai burge ka, Allah, abin tsoro, Kafin aje can duk kun rarrabu.
Allah.
Duk wannan abu da ɗin an gaji.
Haɗin kai da Waye duka.
Eh, duk an gaji, har ma ka tafi ka bar abokinka ko ya tafi ya barka.
Akramakallah.
Na'am.
Tunda ka gama maganan Arfa, yanzu har gashi kamar an kama hanyar Muzdalifa.
Na'am. Eh, za a fito a tafi Muzdalifa.
To mu kamar yankin Afirka, bari zan ɗauki Najeriya tunda mu 'yan Najeriya ne misali.
Na'am.
Kamar Najeriya, idan ka taho ka shigo ka wuce Jamarat, wajen da ake jifa, in ka taho daga cikin gari, sai ka ga wani ƙatoton signboard an rubuta ƙarshen Mina. Kuma kai sai ka fita daga wannan ƙarshen Mina ɗin inda tantin ka yake.
inda tantin
Ma'ana sai ake cewa ai nan ma duka nimo inda 'yan Najeriya suke Muzdalifa ake. Da abin yake, malam?
Wannan gaskiya galibi haka yake, cewa ana yi mana tantuna wani lokaci su fita daga cikin inda Mina take, amma wani lokaci mukan samu rabin tantunan mu suna cikin Mina, wasu daga cikin tantunan sun fita daga cikin Mina sun shiga Muzdalifa. Wani lokaci kuma akwai shekaru da a tsakiyar Mina muke samun kanmu. Abubuwa uku ne. Abu na farko, saurin biyan kuɗi, irin biyan kuɗin da ake yi na wa'annan tantuna. Yawanci muna cikin ƙasashen da muke da jinkiri wajen kawo kuɗaɗen wani. Za a ga hukumomin alhazai na jihohi, na ƙasa, na hakon ba su fiye biyan wannan abin a kan kari ba. Ya kamata a ce alhazai su san wannan, wanda yake da alaƙa da hukumomi ko manya-manya ya ce fa ga fa abin da ake zargin yana sabbaba mana irin wannan sababu. Daga ciki akwai rashin biyan kuɗi a kan kari har ku samu wannan gurin. Daga ciki kuma akwai maslaha ta rayuwa. Wataƙila wani zai ga cewa saboda mu baƙaƙe ne an tsane mu, ko ana ganin ba haka ba ne ba. Sau da dama lalle akwai haka ɗin, da kar in kore abin gaba ɗaya. Muna da hayaniya, in ma banda yanzu da yake an hana masu abinci zuwa. Inda kana zuwa lokacin da masu abinci suna nan, ba wanda ya zauna kusa da ba wanda zai iya zama saboda ƙazanta, saboda datti, saboda hayaniya. Mu ba abun kunya ba ne. Lokacin na san lokacin itace jihohinmu da suke kudancin ƙasa, na je na tadda wani yaƙi, an ci an mummurɗe abin nan, katakwayen da aka yi rumfuna, ana ta dakuwa fafat fafat amina. So wayannan suna cikin dalilai lalle da za a kai mu gefe gefe, ba yin cikin mutane ba, don wannan ɗabi'ar bai kamata a ce mutum mai ilimi wanda ya zo ibada ya kwaikwayi irin wannan a wurin mutane. Wannan yana daga ciki. Na gaba, wanda shi ma iya cikin sababin da yake sa haka, shine cewa wato malamai suna ganin cewa dan an yi tanti a cikin Muzdalifa bai zama an fita daga cikin aikin haji, saboda Muzdalifa juz'i ne na yankin Mina. So sai suke ganin dan an yi wannan abu babu wani abu. To kuma da dalilai da dama, tunda har ka kawo wannan ɗan gajeren kira, ya kamata a ce duk wanda ya ga wannan, Allah ya kai ka wani mataki na yin irin wannan aikin, a ce wani lokaci ka ɗauki abin nan da muhimmanci, ka je ka binciki abin nan, ka ga me yasa. Inda 'yan Najeriya na wannan zamanin za su ga wata ringa su a tsakiyar Mina, su ma za su ji daɗi, za su san cewa abin ba su ba ne ba. Don wani na taɓa tambayar wani ce abin yana zagaye, wata rana za ka ga babu ba ne a nan, wata rana kaza kaza ne. To wataƙila inda za a yi mana wannan, to mutane za su samu nutsuwa. Amma ni na taɓa yin aikin haji tun early 90s, wayanda an lokacin tantunan mu a tsakiyar Mina suke, ba a gefen Mina ba. Ina fata an fahimta.
Akramakallah, kamar yanzu bana da yake tun da na bi hukumar alhazai ne ta ƙasa baki ɗaya, domin tattauna da su shugabannin na mashair ɗin, me ake kiransu, mudawwafin ko mudawwafat ne?
Mudawwafin.
Mudawwafin. To wa'annan muka da aka zauna da su, abin da suke gaya musu shugabannin mu na ƙasa shine cewar a bana hukumar Saudiya ta yi doka cewar wanda ya fara biya shi za a fara bawa tanti a Mina. Wannan haka yake a doka, sun sa shi a cikin dokar su ta ƙasa daga 2024 ɗin nan, wanda first come first serve, abin da suka rubuta ke. Wannan yanzu
Kaga wannan ya fito fili ma kenan.
Kaga wannan shawarar taka yanzu, watakila wani daga cikin shugabannin ko wanda suke kai yanzu ko wanda zai zama a gaba, watakila ya ji Wannan shawara da
Masha Allah. To kaga tun daɗin ma akwai wannan ɗin. Sai dai bai zama kamar yanzu yanda doka yanda ka jiyo shi daga bakin wanda abin nan bakin da ya dace a ce an ji Eh, kai tsaye.
Gaskiya ne, kai tsaye.
Kaga wannan a fili yake. Saboda haka Allah ya sa a sake sa a samu a ce tunda Allah ya ba mu dukiyar nan. Mu ba matsiyata ba ne. Kawai sai dai jahilci da san zuciya. Mutane ne masu shage san zuciyar tsiya ga kuma da jahilci. Wannan shi ke kashe.
Su kamar na ƙasa aka rama kalla, don mun yi musu tambayoyi a lokacin. Muka ce me yasa ba sa tura kuɗaɗen su da wuri, bayan kuma mun ga cewar wani kusan shekara guda ma ya ba da kuɗinsa. Sai suka ba da ƙorafin cewar na jihohi su ne suke riƙe kuɗin, ba sa tura musu da wuri. Ya abin yake, malam, tunda kai kuma gashi kamar a jiha, ku shugabanni ne na jiha, ya abin yake, laifin naku ne kenan?
Wato kaga ita Najeriya, shi na gaya maka cewa in mun je da Arfa da ko ina ma mu rinka yi mata addu'a. Wato ƙasa ce da son zuciya yi yawa. Wannan abin da suka faɗa din akwai shi. Hukumomin alhazai na jihohi suna taskance kuɗaɗe a cikin bankuna. Kuma kasan an sa kuɗi a banki ana ɗan samun ɗan wani abu. To ko ba a ce dan wannan suka ajiye ba dai, ana dai ɗan samu. Yawwa. Saboda haka akan samu wannan. Amma a matsayinsu na su shugabanni ne su mutanen NAHCON, yanzu tsautsayi ya sa an ambaci sunansu, duk da ba sha'awar mu ambata ba, amma tun da su ne dan mun ambata din ba bai laifi. Ko ba haka ba ne?
Haka.
Su NAHCON su ne shugabannin su, dan me ba za su ce musu, su tilasta musu cewa su kawo kuɗin nan da wuri ba?
Lalle kam.
Su ma sai su fito da doka, wanda bai ba da kuɗinsa da wuri ba kaza zai auku a kansa. Ai akwai abubuwa da yawa da su iya kirkira. So sai ya zama cewa ko kawai su ce yanzu doka shine duk alhajin da ya biya kuɗi kawai ya zama kuɗinsa ya tafi aljihun NAHCON, saboda su ne za su abin nan.
To kamar yanzu misali a ba da account number na NAHCON kenan kai tsaye a raba shi da jihohi?
Kawai in an ga dama zai yiwu. Aka maka lawo, ba mu muke bawa kanmu mota ba. Ba mu muke bawa kanmu rumfa ba. Ko a Mina ko a abin nan. Ba mu muke bawa kanmu gidaje ba ma, kamar misali a Madina.
Har abinci.
Duk su ne, ba mu muke bawa kanmu abinci ba. Hatta harkar lafiya jihohi ba su da yanci su ɗauki likitoci su je su yi musu aiki. Suna yin su ne a tace kawai, amma likitoci na abin nan shikenan sai zuwa Minan ne za su ce abin nan. Ba dan ba fagen siyasa ba ne, ai da hin haukan su da yawa.
Allah ya
Ni a wuri na NAHCON sun fi kuskure.
Jiha.
Eh, sun fi jiha kuskure ƙwarai da gaske akan wannan. Kar ma su faɗa muku dan dai kai ka je aikin haji tare da su, Allah ya ba ku haƙuri, na ku ni ma na ku ne.
To Allah ya taimaki malam. To malam, yanzu gashi kamar lokaci yana nema dan an tsawaita bayanai kam tabbas. An tsawaita bayanai, duk da dai mai amfani ne, tunda abu ne wanda za a nema masu alhazai mafita. Allah saka da alkhairi. Gashi har yanzu muna hanyar Muzdalifa.
Yawwa, mun fito daga Arfa ne yanzu. An shigo motoci, an soma fita, ana ta kai alhazai, ana ta kai alhazai Muzdalifa. Hanyar Muzdalifa abin da yake kan alhaji shine ya yawaita yin talbiya, yayi ta yi, yayi ta yi akan mota, a cikin mota, a wajen mota, a kafa, akan babur, duk aikinsa kawai ita yin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak, har a zo Muzdalifa. Abin da ake yi shine bacci. Za a yi a magariba, a yi isha. Ko magariba ta kama ko isha ta kama ka a Arfa, in dai ba abin nan ne zai yi asuba ce ta tabbata ta yi lokutan azahar, yau alfijir ya fito, lokacin magariba da isha ya kare ba, shine za ka yi sallah akan hanya. Amma in dai ba fita za ta yi ba, ko da duk da alfijir ne sai ka zo abin nan Muzdalifa, za a yi sallar magariba raka'a uku, a yi sallar isha raka'a biyu, kawai sai a kwanta a yi bacci. Saboda jiya ai an yi ni a tsaye, akwai gajiya a cikin alhaji. To sai ya zama sunnar aikin shine a kwanta a yi bacci. To za a kwanta a yi bacci a huta.
To, mai kallo, gashi mun koro, an faro aikin hajji gadan-gadan, an shiga ciki ma dai tsundum, tunda gashi har an gama ma jigon aikin hajjin, wato Arafa. Har yanzu gashi an tattara ana kan hanyar Muzdalifa, ko in ce ma malam ya kai mu Muzdalifa, gashi har ya ce a kwanta a yi bacci saboda an gaji, wadda kuma shine dama ka'ida a nan, ba a ce ba ɗora ma musulmai su yi addu'o'i ko wasu azkar ko nafilfilin dare na ƙiyamun laili da aka saba yi a gidaje ko a wani guri da ba nan ba. Cewa aka yi nan idan ka je ka yi sallar magariba da isha a haɗe, kamar yadda malam ya gaya mana ga wanda ya ji. Sannan kuma daga nan sai a kwanta a yi bacci.
To a nan dai yanzu ana bacci muka tsaya. Saboda haka idan muka dawo, malam zai dora mana yaya Alhaji ya tashi daga bacci, sannan me zai yi, me zai yi. Wannan kuma sai Allah ya kai mu shiri na gaba, sai mu dora daga nan in mai duka ya kai mu. Sai dai na'am, akramakallah.
Kalmar da zan ce, Wato kada masu sauraron mu su shagala. Wayannan wurare fa suna da tarihai.
Haka.
Nan gaba za mu zo mu yi.
To alhamdulillah, malam ya mana tuni, tabbas akwai tarihai na yaya asalin gurin yake, me yasa ma ake wannan irin ibadan da ake din a guraren. Duka za mu zo insha Allah, malam zai bayyana mana tun daga kan Ka'aba da abubuwan da suka ratayu a cikin Ka'aba, da sa'ayi wato Safa da Marwa, da ma shi Hijir Ismail, da su abin nan da dai da wannan dutsen, menene sunansa?
Maqam Ibrahim.
Maqam Ibrahim, da kuma dutsen da ake Rukunin Lemani, da dutsen da ake Hajar al-Aswad, da Hajar al-Aswad ɗin, da dai duk komai ma da kuka ji.
Ko Rukunin Lemani. Ko Hajar al-Aswad.
To malam zai dawo daga baya, bayan mun gama aikin hajjin a taƙaice, sai kuma ya bayyana mana su, ya gaya mana asalin su. To sai dai yanzu kan madadin shi babban malamin namu, wato Dr. Muhammad Sani Ashir, kamar da nake faɗa kullum, babban limamin masallacin Ƙofar Nasarawan birnin Kano a tarayyar Najeriya, sai shi Abubakar Jau, babban editan mu, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.